Yiru wannan canjin da ake nema ko wa i'adatu siyaga da kuma maimaita rini. Ana ganewa? Waɗanda aka rina da farko, sahabban manzan Allah ko da waɗanda suka biyo bayansu, wannan rini ya riga ya wuce. Yanzu ana a sake rina wata al'umma da za ta yi irin waɗancan bayan Allah. Ai magana ta fito, a sake sabon rini. To irin wannan canji da kuma irin wannan sabon rini yahtajani juhudan tarbawiyyan dakhman, suna buƙatar ƙoƙari na tarbiyya mai girman gaske, wato a tsaya tsayin daka a yi aiki na gaske. Don me? Litarbiyati adawatin wa wasa'ili taghayyiri, wato a tarbiyyanci kayan aiki da hanyoyin aikin. Kayan aiki su ne matasa da musulmin da za a yi aiki da su. Ana ganewa? Su ne kayan aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya koma ga Allah, iyakacin garuruwan da ke hannunsa Makka, Madina, Ta'ifa da 'yan garuruwa kaɗan. Ana ganewa? Amma da aka ba shi zaɓi, yana son ci gaba da zama a duniya ko yana so ya koma ga Allah? Shi fa duniya aka aiko shi gaba ɗaya, amma Larabawa ma bai gama kamawa ba, bare gabashin duniya, bare yammacin duniya, bare kudunta da arewa, inda yake ma bai gama kama ko ina ba. Iyakaci ya kama Madina, ya kama Makka, ya kama Ta'ifa da 'yan wasu garuruwa. Menene hikimar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yadda ya koma ga Allah? Eh? Saboda ya san rinin da ya yi, rinin ya rinu. Waɗanda ya bari, waɗannan matasa da ya bari, waɗannan dattijai, to babu wata kujera a bayan ƙasa face sai sun tuntsire ta, sun kafa ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Annabi baya shakka akan sahabbai ko da ƙwaya ɗaya, baya da shakka. Abinda duk yake buƙatar zai yi, to ya riga ya gama akan waɗannan. Ana ganewa? Wato ba za ka gane haka ba sai ka dubi yadda muka zama taron tsintsiya ba shara. Masallaci ba mu iya ginawa. Yadda ka gan mu nan tuli a masallacin nan, to muna iya rubuta takarda mu kai neman taimako saboda rashin kunya, don ba mu jin kunya. Mu rubuta takarda mu kai neman taimako. Wannan na da waya ta 100,000 guda biyu ko ta 50,000 50,000 guda biyu, wancan yana da TV, wancan yana da rediyo, wancan yana da kaza, wancan yana da kaza. To da yake kuɗin namu ba masu albarka ba ne, ba na addini ba ne, sai mu je kai mai kuɗin albarka ba mu mu gina masallaci. Mu namu na data ne da handset. Ana ganewa? Wajen kuɗi kenan. Lokacinmu ma ba na addini ba ne. Wa zai tsaya ya tsare nan don Allah? Wa zai toshe waccan kafa don Allah? Mala, duk kuɗin da baka yi addini da shi ba, wallahi ba kuɗi ba ne mai amfani gare ka. Wasu abubuwan wallahi lalura karatu ke sa a faɗa, a babi na lalura, a babi na lalura. Ko ɗazu-ɗazu to na halarci wani rabon gado wanda kuɗin sun wuce biliyan 1. Ana baita sun wuce biliyan. Yara ne 'yan ƙanana aka bar ma wannan kuɗin, sai mata. Ba dai ka yi gaba ba, za su yi wadaƙa su ji daɗi, kai ko za ka yi bayani. Ana gaya wa mutane a lokacin da mutum yake da rayuwa, kana ce mai kayi fa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Ku bayar da wannan dukiya, ɗayan ku fa ya fitar yayi aiki kafin mutuwa ta zo wa ɗayan ku. Fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, a ɗan ɗaga man kafa zan yi aiki. Ila ajalin qarib, an ba shi ajalin wasi'un, bai yi aiki da shi bai zana neman ajalin qarib. Ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun mina salihina. Kaga ya atarifu bi annahu laysa mina salihina, ya ko ba ka ba? Eh, yana itirafi. Fa asaddaqa wa akun mina salihina.
To maganar gata nan ta biyo baya, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Jama'a, muna fahimta? Wannan ina gaya ma ɗazu ɗazun nan ana wannan aiki, abin da nake kallo kenan. Haka ina dunkulan miliyan 200 na miƙa ma wancan, miliyan 130 ana miƙa ma wancan, ana dunkulan miliyan kaza. Yanzu malam, duk wanda ya samu wata cibiya ya zuba mata miliyan 200, la ilaha illallah, malam, yara mahaddata za a yi ta samu, yana kabari lada na zuwa, ya iya cewa ta mai yawa. Eh, amma ba yi za mu yi ba, ba fa yi za mu yi ba. A'a, mu mun samu aiki babba wanda muka kware, shine tsegumi. Eh, wane ya ce, wane ya yi, wane ya aikata. Wannan shine abin da zai fi cika littafin mu ranar tashin alkiyama in ba mu yi hankali ba. Tsegumi, babu abin da zai cika littafin mu a filin alkiyama irin tsegumi, irin gutsuri tsoma, irin an ce an ce, wane ya yi, wane ya yi, idan ba tuba muka yi ba. Wannan karatun kar ka kai shi ko ina, ka miƙe tsaye ka kalli jama'ar da ke masallacin nan. Ba ruwanka da Alhaji, dukkan mu alhazawa ne. Eh, ƙwarai kuwa. A rana nawa kake ci? Duk mutumin da yake cin 1,000 a rana a cikinsa, to mala yana iya ba addini ₦100 ko 200, sai dai idan mutum ya lalace wannan kam. Amma in dai yana lafiya, zuciyar bata lalace ba, to yana iya ɗaukan ₦200 ya ba addini. Idan ko taron nan namu zai riƙa ajewa musulunci 200, wata ya ƙare kowa ibada ₦6,000, 200 kenan ko? To ina mai tabbatar maka, idan muka yi aiki sai an yi mamaki, wannan aikin daga ina ne? Eh, a wannan satin malam nawa yake wani istilahi, masallacin da sahu zai ɗau mutum 100, ga yawan shi, ga sama ga sama, ga fili, cewa yake wurin nan ya mana kaɗan, ya matse. Idan Juma'a ta zo, jama'a suka an ce duk tituna cika suke, muna tara hanya. Ina ma da za mu zuciya mu sai fegi fuloti kamar guda 100 ko 200 a wani daji, mu koma can. Fuloti 200, mu koma can. Tunaninsa nan wurin ya riga, kawai mu samu wani mu aje shi a nan, mu mu tashi mu koma dajin. Fuloti 200. Amma za ka ga al'umma yawanta ya kai yawa, amma ba ta iya sai makanta fuloti ɗaya, sai dai tana jiran wani Alhaji ya sai mata. Eh, ko ba shi ba ne? Larabawan da suke zuwa suna gina mana filaye, wallahi ba kuɗi suka fi mu ba, zuciya suka fi mu. Mai keke napep yana tara kuɗin ciyar da mutum 100 da azumi. Mai keke napep ya tara kuɗin da zai ba mutum 100 abinci da azumi. Don haka ya asusu, don haka ya adashi. Mu kuma mutum na da 100,000 a aljihu, ya je yana dambe akan so menene, take away, damben take away, sai a sace 100,000. Kuna ganewa? Mutum na da ₦100,000, saboda to tun daga na banza, sai wasu su mai da shi shine mai shine banza. A ƙwarai kuwa, wannan al'umma, malam, wannan al'umma bata horu ba. Eh, kuma wannan magana ana gaya mana muna jin haushi. To ni da na san kana jin haushi, to da na fara jin daɗi, dan na san akwai alamun abin zai amfani. Amma idan ana duka baka jin zafi. Malam, ko yaro kake bulala kaga ya tsaya kyam, sai gaban ka ya faɗi, ce to wannan ko dai shedan ne. Yaro kyau idan ka tsula mar bulala ya tsere, ko ka tsula mar ya sosa. Idan ka tsula yaro bulala ya tsaya kyam yana kallon ka, to akwai matsala. To idan aka wayi gari ana gaya mana irin waɗannan maganganu marasa daɗi, ranmu baya ɓaci, to akwai matsala. Amma idan ranmu yana ɓaci, wala Allah mu ɗan farka. To ba da wasu ake ba, da mu ake a nan. To irin wannan canji da ake nema, to dai yana buƙatar ma'aikata da hanyoyin aiki, minar du'ati wal muslihin, na masu da'awa da kuma masu gyara. Ana ganewa? Wai wani ne yake zuwa yana ce man, na ji kana maganan wasu Larabawa da suka duba wurinku, wurin yayi kaɗan, suna so su gini. Ke to dama shi yana da wata makaranta da yake so zai gina, nursery da primary da secondary. Don haka idan an yi nursery da primary da secondary da safe, da yamma zai sa ta yi islamiyya. Don haka Larabawan so su gina mai.
Ce ko sai Allah. Wato ɗan duniya ne yake so a zo a gina mai wurin neman duniya, ko ba haka ba? Wato can da yamma za a, subhanallahi. Da haka in ba shi lambar Larabawa. Eh, ƙwarai kuwa, ce mishi ba ka ganni baki ba, ni ai ba Balarabe ba ne. Zuwa suka yi kuma suka tafi. Mutanen mu, wanda yake wannan magana fa shi ma yana iya gina wajen, amma shi kuɗinsa ba na addini ba ne, kuɗin Larabawa ne na addini. Eh, Larabawan nan ba wasu masu kuɗi ba ne fa. A ofis ɗinsu ba komi sai kujera da ɗan abin da ya zama dole, ba wani kayan alatu ba ne. Inda suka zauna suna wannan ayyukan na alkhairi, malam, ba komi a cikin gurin face kawai kujera da ɗan tebiri, kuma haya suka kama. Wanda ni a mota ta muka zagaya da su wuri uku aka sa hasashen ginin masallacin Juma'a wanda za su yi, banda wanda suka je aka gani ya ginu. Wannan rana kawai da muka fita rana ɗaya, rana Asabar, wuri uku aka sa hasashen ginin abin nan masallacin Juma'a. Wuri a je nan a duba, a je nan wurin. Haka muka yi ta yawo da Balaraban nan, ba mu ci abincin rana ba sai magariba. Eh, ba a ci abincin rana ba sai magariba. Ana nan ana yawo wuri wuri. Wani mutum ya baro ƙasarsa, ya baro matarsa da 'ya'yansa, eh, ya zo yana yawo a ƙasar kulungu-lungu, ƙauye-ƙauye. Ni ƙauyen nan ban taɓa zuwan shi ba, gani ne ana cikin daji, na ce kai, a to kaga ana ta yin daji ba tsaya ila ma la nihaya, ta ma tafiya ake. To shi ya yadda ya zo garin ku ya aiki, kuma ka ce wai ranar lahira za ku tafi wuri ɗaya. Ai mala, akwai yaudara a nan. Eh, ana buƙatar malamai da masu gyara wa juhudan li tarbiyyati mujtama'atil muslimin, a tsaya a yi ƙoƙari tukuru don yin tarbiyyar garuruwan wato musulmi. Wa min thamma, daga nan kanat tarbiyatul jadda darura, sai kuma tarbiyya da gaske ta zama dole. Ana ganewa? Tarbiyya ta da gaske, ba shafa shafa ba. Wa haythu tatabawwa'u tarbiyatu hadhihi manzila, idan tarbiyya ta hau wannan matsayi, wa taraqqa ila hadhihi al-ahammiya, ta samu irin wannan mahimmanci, fa hiya tahtaju ila al-mazid min ad-dirasati wal buhuthi, ana buƙatar ƙara karatu da yin bincike ta ina za a bullo. Jama'a, duk rana Turawa suna fito da sharri sabo da za su ƙulla mana sharri. Haka ne ko ba haka ba? Ka faɗi wasu sun kullo sharri, iyaka sharri, kuma yana nan yana cutar da mu ba dare ba rana. Waɗannan sharruruka har yau ba mu iya gane su ba. Jama'a, kuna fahimta? Sannan sun kawo sabbi, a duk rana suna kawo sabon sharri. Ba mu gane na da ba, bare mu warware shi, to bare mu gane na yau. Ashe dole sai mun ƙara tashi tsaye mu ma. Ana ganewa? Sai mun tashi tsaye dare da rana, dare da rana. To kaji wannan al'umma, ka rasa wace irin al'umma ce, wace irin al'umma ce. Wani abin da ya dame shi kawai ya samu abin da zai je kai labari, wane ya yi kaza, wane ya ce kaza, shikenan. To al'ummar da bata daina rigima ba akan masara, akan abinci, inda za ka ga yawan masallacin da mun kai 500, a kawo take away guda 1000, ya mana yawa ko bai mana yawa ba? Malam, sai an nuna mu a TV muna dambe. Eh, sai an nuna mu a talabishin muna dambe, saboda halin namu na damben ne. Ba mu tarbiyyantu ba, tarbiyyatul ithar. Kai, bari kada in yi karatun kafin karatun, duk za mu same shi gaba. Mutum yana shirin mutuwa, yana neman ƙotar ruwa ɗaya ya sha, a bashi ruwa ya ce a ba na gaban shi. Wani aiki sai sahabbai. Shi yasa da mun ga mutum ya aibata sahabi sai mu ce wai kai wani irin kiɗimamme ne? Eh, wawan ina ne kai? Ka ma gane wa ake magana kuwa? Eh, a tambaye shi a ce kai, babanka shine mai gidan nan ko kai ne? Tambaya ne. Tun da wawa ne irin magana za a ce kai, an fahimta ai. In ya juya ce babanka shine mai gidan nan ko kai? Eh, aka ga dole ce baban ne ko? Ce to misali ne na wawaye za a yi maka.
Dan ka gane, amma abin ya wuce haka. Yadda ka san ba radda za ka zama baban babanka, to haka ba radda za ka fi sahabi. Ba ranar tun da wawa ne bara ma irin wannan misalin ba na karatu ba ne. Eh, dole dai mai gidan dai shine mai gidan ko? To haka sahabbai suke, ba ran da za a kamo su. Eh, dan ba da wani zai zo ya ce baba ni ne babanka, sai a ce yaro ya tabu. Eh, to kaji, Allah ya sauwaƙe. Akwai buƙatar tsaya ai karatu, ai bincike, wa muraja'atul auda'i, a tsaya a dubi situation, haka kuke cewa ko situation, halin da ake ciki, ana ganewa ko? Wal hamasa, haka ne kai na tsallake, al auda'il qa'imati wa gharbalatiha, da ainihin yanayin da ake ciki da jujjuyawansa. Yau me aka shigo da shi sabo, jiya me aka kawo, ana ganewa? Yau fa an wayi gari musulmi idan da za ka ce mashi a tsarin syllabus na karatun bokon mu akwai gyara, eh? Karatun boko da ake yi a syllabus ɗin a zo a yi gyara saboda yana taɓa tarbiyya kuma yana taɓa addini, ina mai tabbatar ma daga ran nan zai fara kallon ka kai ba kama waye ba. Eh, gani yake daidai ake yi. Wannan satin na yi wani karatu da ya tada ƙura. Eh, sai da karatun ya tada ƙura, sai wani dattijo ya ce don Allah dan bashi lokaci, yana da magana. Ƙila wasu sun je karatun, yana da magana. Na ce to zo ka yi. Ce a kashe abin magana, abin da kake magana a kai na sharrin da ake kulla mana, to nan kundi ne gashi ina tafa da shi, aikin da nake kenan, ina yawo ina bin manyan ƙasan nan, duk wanda na bi sai ya noke. Ga yadda za a yi maganin abin, ina tafa da shi. A matsayinsa na wani babban masani marubuci a ƙasa, shi ɗin marubuci ne a ƙasa, in yayi rubutu sai rubutun ya girgiza ƙasar. Ana gane ai? Yawwa, ba wai haka nan yake ba. To da na ba shi dama koyi magana na fa'idantu, sai na ce to wannan maganar shi yasa in ka tashi faɗin gaskiya kar ka ji tsoro ka faɗe ta. Eh, Allah zai goya mata baya ta inda kake zato da inda baka tsammani. An fahimta ai? Mai masallacin ya ce kana ƙara karatu a masallacinsa, sai a je wani wuri a yi. An fahimta ai? Kuma gaskiyar ta dawo ta buge shi a gida. Ai ka san an yi lokacin da ake hana izala wa'azi. Za a yi wa'azi, mutum ya ce shi dai ba garin shi ba, izala ba garin shi ba. Yau izala ta cinye gidansa, har ma so yake a ce manyan izala da shugabanninta za su zo fadarka, sai ka je na ta jin daɗi. Jiya bil amsil qaribi, jiya jiya jiya, irin da bahaushe ko, an ce za a zo fada shi, ya ce ba garin shi ba. Yau kuma yana so a zo garinsa. Malam, in ka riƙe Allah za a sha mamaki, za a sha mamaki. Irin bayanan da bawan Allah ne yake akwai buƙata al'umma san su. Daga cikin abin da nake magana akan yadda aka kulla mana sharri ta hanyar tarihi, wani ko ya ce mu malam saurara nan, ni fa nan I am a student of history. Eh, ya ina ce turancin da yake ini ba turanci nake ji ba. Yawa, ya ce wato su Sardauna ba baturiya ba ce ta tarbiyyar su. Wato asali Sardauna da shi da Zik su suke faɗa da sarauniya suka kwato mana yanci. Wato idan mutum yanayin yadda yake sai ce subhanallahi, Allah ya warkar da kai. Ba lafiya. Waɗanda suka zo suka yaƙi ‘ya'ya da jikokin Shehu Usmanu da almajiransa da suka zo ƙasan nan, mu a wargaje suka same mu. Muna da kotu, muna da alƙali, muna da kasuwa, muna da wanzamai, muna da likitanci, ba abin da bamu da shi. Muna da fully civilized a yaren naku, we are fully civilized na yaren naku. Ko ina muna da wayewa, muna da kotu da alkali da hakimi da dagaci da kowa da tsarin mulki. Amma sai suka ga cewa kafircinsu ba zai samu gindin zama ba sai sun kau da musulunci. Domin addiddani la yajtami'ani, bai yiwa a ce ga haske ga duhu. A'a, a gyara magana. Ya ce kai ɗakin nan akwai sanyi akwai zafi, sai dai akwai zafi ko akwai sanyi, akwai duhu ko akwai haske. Sai suka ce to bari su kau da wanda aka yi.
Da suka kauda, 'ya'yan da suka yi wa tarbiyya su ne waɗannan su Sardaunan, su ɗora su akan su ci gaba da yin mulki a madadinsu. Su suna can suna mulkin a Ingila, su kuma suna nan suna zartarwa da me? Da sunansu. Sai Allah ya taimaka ba su bi abin da suke so ba 100%. Ba haka aka yi ba? Mecece makomarsu? Kisa. Ko ba kashe su aka yi ba? Yanzu ka tambaya wanda ya kashe su Sardauna, ka ce me suka yi masa? Eh, ba wani dalili da zai baka. Ɗazun na kallon bidiyo da ake fira da wasu 'yan juyin mulkin cikinsu, ana fira da shi wani soja, abin nan, matsakaicin soja. Dalilan da yake badawa dalil ne ghairu makabul. Bai kai a ce a kashe mutum kisan wulakanci ba, amma kashe su aka yi. Tun daga nan ko al'amura sun ƙara kyau? Sai idan mutum bai waye ba, ya karanta history. Wa ya rubuta maka history? Ba Yahude. To ka je ka karanta littafin da ake ce Manhajul Yahudi fi Tazyifit Tarikh, irin kwararon da Yahudawa suke biyowa don canja tarihi. Manhajul Yahudi fi Tazyifit Tarikh. Tarihin ma da muke karanta ta tarihin Annabi, sai a samu wani shedani ya je ya karatun tarihi da sunan Musulunci. Ɗansu ne fa. Idan ya karanci tarihi ya zama profeso ko ya zama wani dakta ko ya zama wani kaza, sai ya ce shi ma zai rubuta tarihin Annabi. A ciki yana yi yana illa. In yi layi 10 daidai, sai layi uku, layi 10 daidai, layi uku. Wana ganewa? Kar ka ɗauka ba su san abin da suke yi ba. Mutanen da hallimanci suke mana, wai sai mutum ya ɗauka wai shi ya karanta history. Rubutawar wa? Wala yunabbi'uka mithlu khabir. To kaji. So dan haka, amma hina takunu marhalatul awatifil jayyasha, idan aka wayi gari wai kawai da abin nan emotionally, irin fisga, yanayin gaggawa, gaggawa na fusgan matasa, da haka za a yi tarbiyya, ba zai yiwu ba. Wal hamasa, da ainihin yanayin abin nan gaggawa, wancan mai fisga, wannan mai kuma gaggawa, almuta'ajjija, wadda take turnuku a cikin mutane. A wayi gari gaggawa, mutum ya kagara. Duk wanda ya ɗauka a kanmu za a ci nasara, to babu abin da zai jawo mana sai matsala. Ina ji ba ku fahimta ba. Ire-iren su Muhammadu Yusuf da 'yan Boko Haram, ko da suna da manufa mai kyau, to dai gaggawa ta kada su. Ko da suna da manufa mai kyau. Me yasa? Akwai abin da sai ka yi tunani, idan lokacinsa bai yi ba, kai ka sa tubalin ginin ka tafi, wani ya zo ya ɗora bulo ɗaya, biyu, wani ya ɗora, har a kai lokacin da kai akwai damar da za a kai wani bai isa ya zo mulke mu ba. Eh, za a kai. Alhamasa almuta'ajjija, idan wannan ya zama shine nihayatul mataf, iyakacin ku gaggawa, mutum kawai riƙa Allahu akbar yana caji kamar ɗan ƙwaya, kai akwai matsala. Ana ganewa? Yana caji kamar ɗan ƙwaya, ƙarshe ya je ya kifar da mu gaba ɗaya, ya mai da mu farko. Ana ganewa? Eh, yanzu akwai mai izuwa ɗauko mana magana a zo a rufe masallacin nan. An fahimta? Idan aka samu gaula ko wawa, sai yi abin da za a rufe masallacin. Eh, kan abin da bai kai ya kawo ba, duk abin da ake na fa'ida sai ya tsaya. Eh, kuma ba wanda ya aike shi. To kaji, shi yasa kowa ya zama yana ƙarƙashin me? Yana ƙarƙashin shugabanci. Idan ba a ce je ka yi ba, kar ka yi. Eh, idan ba a ce je ka yi ba. Malam Allah ya ji kan Gumi, bawan Allah, wato ba kaɗai karatu Allah ya bashi ba, hada fiqhu fi din, fahimta addini. Duk wanda ya zage ni kar a rama. Idan ka rama, kai din ban yafe maka ba. Kaga wannan kalma ba ƙaramin aiki ta ba. Ai ba yan zafin kan ba ne a lokacin. Eh, akwai masu shirye su mutu dalilin shi, amma ya ce su bari. In dai kana ƙaunar shi, ka koyi karatun shi, ka je ka yada. Eh, yau karatun shi ba inda bai je ba. Eh, wata jiha ce ba sai na faɗi ba, inda suke faɗa da sunna. Yanzu a gidan gwamnatin jihar an gina masallacin Juma'a cikin gidan gwamnati, za a ba dan Izala.
Izala a gidan gwamnati. Dan izala da huɗuba, ka ko san za a yi huɗuba izaliya. Eh, mutanen da ba sa so su ji magana izala. Hai, wato Allah hakimu ne, wallahu alimun hakim. Allah hakimu ne. Mu je zuwa, eh, mu je zuwa. Ana nan a ɗora wani sarki, yana hayewa kujera ce shi waɗan izala. To kaji, to da haka idan wanda ya zama shine muntahal ghayat ko dan haka fatusaqul baramaj tarbawiyya lil usuli laha wa tahqiqaha fa hasb. Haka ne, sai wannan ya zamanto wato ina ne, in wannan shine gaya, to zai zama cewa tsarin tarbiyya da ake so a isa gare shi, a tabbatar da shi, sai a wayi gari falan tuhaqiqa da'awatu ghayataha, da'awa ba za ta kai ga abin da take so ta samu ba. Za a shigar da wannan tsare-tsare, in dai wannan shi za a shigar, gaggawa, fisge-fisge, cije-cije, malam, da'awa ba za ta kai inda ake so ba. Kenan dole sai mun ɗauka ba a zamaninmu za a ci nasara ba. Eh? Yanzu nasarar da muke kanta a izalance, a sunnance a Najeriya, nasarar da muke a kanta, shin aikin mu muka fara ko wasu ne suka fara? Eh, mu nan mun zo ne muna cin abincin da suka dafa, ya dahu ne muke ci. Ana ganewa? To mu je. Alfaslu thani, fasali na biyu, almu'ahhilatu allati ahalati sahabatu liqiyadati albashariya. An gani? Almu'ahhilat, abubuwa da suka cancantar da sahabbai, allati ahalati sahaba, wanda suka cancantar da sahabbai suka gagari duniya, suka jagoranci duniya. Ko yau ina ba mu zaman, ina ba mu tabbas, idan da musulmi za mu siffanta da waɗannan, ƙarya ne arne ya shugabance mu. Ƙarya ne Amerika ta yi tasiri, bai yiwuwa Ingila ta yi tasiri, ba abin da Faransa za ta iya yi idan dai za mu yi abin da sahabban nan suka yi. Eh, abubuwan da sahabbai suka yi wanda da su ne suka gagari duniya. Eh, to gashi nan malam ya ce qabala an natakallam an anwa'i tarbiyya ko al-matluba, kafin mu kutsa wajen bayanin irin tarbiyyar da ake nema a yi, labudda lana min waqafatin ma'a hadha al-jil al-fadili. To dai ba makawa, ya dace mu dan tsaya dan jim kaɗan, mu dan tsaya kaɗan, mu yi waiwaye a don tafiya ma'a hadha al-jil al-fadili, tare da wannan tsara mafifici, generation, wata al'umma da aka yi ta wuce wanda su ne mafifita, alladhi rabbahu rasulullahi, wanda annabi ya yi aikin horonsu da kansa. Annabi ne ya yi horon da kansa. Eh, malam, in dai mutum ba shi da tarbiyya ba, ta yaya za a yi mutum ya dubi wasu 'ya'yansa da suke sa baƙaƙen kaya yana ganin wai suna da tarbiyya, amma na annabi ba su da tarbiyya, waɗanda annabi ya aiki da kansa? Duk mutumin da yake tuhumtar tarbiyyar annabi da yawa sahabbai, to fa wa yake tuhumta da gazawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce dole mu tsaya mu ɗan yi waiwaye akan wannan tsara, waɗannan jama'a wanda annabi ya rena da hannunsa. Don haka ma fakanu ala a'awa mustawan min addini, don haka suka zama suna mafi kolin matsayi a wurin addini. Duk wanda zai yi addini a duniya bayan sahabban manzon Allah ne. Kuna ganewa? Duk mutumin da ya ce shi wai musulunci zai yi, to yana bayan sahabban manzon Allah, domin su ne suka zama ala a'ala mustawan min addini, suka kai koli kolin addini, wal khuluqi, da ɗabi'u. Halayyar sahabbai ke sa a musulunta nan take, wal ikhlasi, da yi don Allah. Kaga wannan? To dai mu koma mu kalla, shin muna kan a'ala mustawan min addini? Muna kan a'ala mustawan min al-khuluq? Haka muke? Ɗabi'unmu suna da kyau?
Kana ɗan izala ana kuka da kai? Eh, ɗan izala, amma halinka kare baya ci. Malam, aibu ne kai ga izala. Eh, aibu kake jawo ƙungiyar. Malam, ko gemu ka ajiye ka je kana aikin da ya saba wa gemu, ai kaga aibu ta gemun kake. Sai ka ji ana cewa malam da gemun ka. Eh, wanda ba ko bai ma san darajar gemun ba ya san cewa siffan masu gemu shine yin abin kirki. Haka ne? Kenan dole halayenmu mu canja. Izala ana kuka da mu. Wannan ko ka yadda ko baka yadda ba haka yake. Da zaran mutum baya ƙungiyar mu sai mu ta aibata shi, muna cin mutuncinsa. Eh, dan kaza ne, dan kaza ne. Da yaushe da yaushe matasan izala, dattijan izala suka yi gungu, suka je suka gaida limaman ɗariƙa, suka je suka yi musu alkhairi, suka mutunta su ta yadda za su gwada wa duniya cewa wannan ita ce koyarwar izala. Ana ganewa? Kyakkyawan ɗabi'a na riƙon amana, na tsare mutuncin mutane. To amma ya mu ya mu ma ba mu bar juna ba. Eh, wani ma abin da ya rubuta a shafinsa a Facebook ce duk ƙasan nan duk wanda yake da'awa ta sunna in dai ba ƙarƙashin izala yake ba raba kai yake yi. Haka ya rubuta na nuna duniya. Mu ahalus sunnan muna so ma mu ɗinke a yi aiki tare. Eh, idan ka je wasu garuruwa su 'yan izalan ne suka hana wasu ahalus sunna shigowa izala saboda cin mutunci. Kaga malami ya je yayo karatunsa ya samu iliminsa, 'yan izala na cimar mutunci. Kwarai kuwa suna cimar mutunci, sai ce to ba a ƙungiyar. Kuna ganewa? Sai ce ba a yi, ko ba yadda kuka iya da shi, domin kowa ya ga zabo ake ta da me ya ce to bai yi. Ya kamata mu gyara halinmu in dai muna so mu samu nasara. Eh, in kuma ka ce wannan abin da ake faɗi zagin ka ake yi, an zage ka. In dai wannan ne zagi, to je ka ji da shi. Ana gaya maka halin da muke ciki wurare da dama, malamai da dama, wasu ma na tattauna da su. Malam, me yasa ba ku a cikin wannan tafiya? Shi babu yadda za a yi, ina da karatuna da karatuna aka ganni yaro ƙarami zo yana mun rashin kunya, zo yana mun rashin arziki. Eh, ba wannan ya kamata a tarbiyyantar da mutane akai ba. Ya kamata mu zauna mu ba kanmu horo, mu san yadda za mu mu'amalanci wanda yake ai mai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama ya ce anzilun nasa manazilahum, ku saukar da mutane a matsayin da Allah ya musu. Ana gane wannan? Ku saukar da mutane a matsayin da Allah ya musu. Kwanan nan taron da aka yi na limamai, akwai 'yan ɗariƙa, akwai 'yan izala, kowane ɓangare limamai ne daga ko ina na arewacin Najeriya. Ni ina cikin da aka ɗora min nauyin ba baƙi abinci, ina hotel. Da sun dawo wajen taro suka shiga ɗakuna da mu da 'yan agaji, kuma 'yan agajin na akwai na ɗariƙa, akwai na izala, akwai na fitiyano, ana biya ana bada abinci. Duk wanda na bashi umarni kuma yana karɓa ya je kai abincin. An fahimci wannan ai. Akwai wani ɗaya daga cikin manya-manyan malaman ɗariƙa na Najeriya, duk lokacin da mota ba a sauko ba zan ɗauke shi a motata, suna da yawa, sai in sa su sai in kai su, bai cikin aiki na, amma zan kai su filin taro. Yana sauka a gida ne ya fara kira, yana sauka a gida ne ya fara kira. Idan ta kai malamin ɗariƙa babba wanda a ƙasa gidansu ba ka kiran gida uku ba ka kira gidansu ba, ina fata ana gane wannan, zai yi mu'amala da mu alal aƙalli radda muke so mu haɗe mu cimma wata nasara zai ba mu haɗin kai. Amma yau an ce musulmi, gwamnati ta ce Kirista ga kaza, musulmi ga kaza, ya ce a'a wayancan ba mutane, mu ta rigima. Wannan shi yake da alkhairi. Ya kamata mu riƙa gyara. Wannan ɗan ɗariƙa ne fa. Akwai wani abu da ɗan gidan Sheikh Dahiru Bauchi yayi, ni ya burge ni da haƙurinsa. Esin ɗakinsa ya lalace, bai ce wa kowa AC ya lalace, haka ya kwana cikin zafi, haka ya kwana cikin sauro. Sai daga baya aka gano aka ce ya gafata malam kai haƙuri, kuma babban ɗaki mai tsada. Ce a'a, ai ba daga gare ku ba ne, daga Allah ne. Kuma wannan aikin da mu kuka kira mu muka ga ga ɗan izala zaune, ga ɗan ɗariƙa zaune, ga jama'a zaune, ana yin wani abin da za a ci gaba, a ciyar da musulunci gaba, mu kuka yi wa hidima, mun gode muku.
Ya kamata a riƙa samun shay'un min at-taqarub bainana, mu riƙa zuwa kusa. Ai kaga ba zuwa aka kashin fada farin kyalle muka kewaye ba, shi ma san ba za mu kewaye ba, ko ba haka ba? Amma kyakkyawan mu'amala fa, hatta arne annabi bai muzanta shi. Anzilun nasa manazilahum. Tunda shi limami ne mai daraja cikin mutanensa, ya kamata ka daraja shi, ka girmama shi. Idan ɗan ɗariƙa dole ne ka daraja shi saboda malami ne. Ana ganewa ai? Kar ka ce ai ɗan ɗariƙa ne, ba kowa ba ne, banza ne. Wannan ina, wannan ba addini ba ne. Ka ba shi darajarsa, ka ba shi kimarsa, ka ba shi mutuncinsa. To ina ga ɗan uwanka Ahlus sunna? Ce duk wanda baya izala raba kai zai yi. To kafin zuwan izala su waɗancan me suke yi? Ɗan izala, eh, izalan nan fa iyakarta ƙungiyar wa'azi akan sunna. Ƙungiyar me? Ba fa ita bace sunna. Izala ba ita bace sunna. Ƙungiya ce ta wa'azi ƙarƙashin inuwa, ƙarƙashin lemar sunna. Idan ka je wata ƙasa ba su da izala, suna da Ansaru Sunna. In ka je wata ƙasa suna da Jama'atu Ahli Sunna. Idan ka je wata ƙasa, tun da ba sa izala, yaya? Wannan rashin usulubi ne. A yayin da muke samun nasara, har a Amerika an karɓi wannan izala. Musulmin Amerika suna so su yi tafiya da ƙungiyar izala. Wannan ba nasara ba ce? To kuma kuna cin nasara ne ta hanyar cin mutuncin mutane? Idan da sun hango shugaban yana cin mutuncin mutane, za su zo ƙarƙashinsa? Saboda Allah jama'a, ya kamata mu gyara usulubinmu, mu gyara ɗabi'unmu. Sahabbai sun kasance ala mustawan min addini wal khuluq, koli suke wajen addini da halin ƙwarai, wal ikhlasi, da yi dan Allah. Wannan shine mugun tuntuɓe mu, tuntuɓe babba, rashin ikhlasi. Eh, ya zan yi in burge shugabawa ne? Ya zan yi a gano cewa ni dan agaji ne na ƙwarai? Malam, kai wa Allah agajinka. Malam, kai wa Allah malintarka, kai wa Allah aikinka. Eh, Allah ta'ala ce wa qul malu. Waye zai ga aikin? Fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Su mu'minan suna baya. Idan Allah ya gani, manzan Allah ya gani, Allah ne zai nuna wa muminai cewa kai ma'aikaci ne. Ana ganewa? Ka yi wa Allah, ka rabu da wani Allah. Kai wa Allah aiki. Eh, kai wa Allah aiki. Malam, akwai mutanen da suna nan suna aiki, sai ka je inda suke, sai ka matse su, kila ƙaryar da aka yi ma a kansu daban, amma in ka je inda suke za ka san cewa eh, lallai akwai buƙatar ka ɗaure zariyar wandonka da kyau, don akwai maza a gabanka. Eh, sahabbai suna koli wajen halin ƙwarai da ikhlasi wa tafani. Abu na huɗu kenan ko? At-tafani fi sabili nusrati hadha dini, da sayar da kai. Asalin tafani shine karar da kai. Mutum ya karar da kuɗinsa, ya karar da ransa, ya karar da lafiyarsa, ya karar da duk abin da ya mallaka saboda taimakon wannan addini. Haka sahabbai suke. Idan baka gane ba, ka ɗauko Abubakar ne Siddiq. Da aka ce ai taimako, Umar ya kwashe rabin dukiyarsa ya kawo ya damƙa. Malam, rabin dukiya ba magana ba ce ta wasa. Shi yau dai kan Umar zai riga Abubakar ko? Ta Abubakar ya tashi sai kwashe gaba ɗaya ya bayar, ya zama bai da kokobo a duniya, yana cikin manyan masu kuɗi, miliyoniyoyi, ya dawo cikin talakawa ran nan. Kuma Allah ya maida mai arzikinsa, saboda ya yadda Allah zai maida mai, kuma Allah ya maida mai. Eh, wanda zai ce ai kuɗi ya ba da. Idan ana magana ba da rai, ka ɗauki Albara'u dan Malik. Saboda a taimaki addinin ya ce da'uni ala tursi, ku ɗora ni akan garkuwa. Albara'u dan Malik, ɗan siriri, yankwananne, kana ganin shi kana kau da ido, amma mutum 100 ya kashe wajen fito na fito. Ya ce ku wulwula ni, in ma an ustashhada, ko dai in yi shahada, wa in ma an aftaha lakumul bab, ko in buɗe muku ƙofa. Amma ƙofa sai an buɗe. Aka ɗauke shi aka wulwula shi ciki. Tun kafin ya duro ƙasa yake shan ruwan masu da ainihin abin ana harbinsa. Ya duro, ya sara a sare shi, ya yanka a yanke shi.
Ya jefa a jefe shi, ya taka a taka shi, ɗan siriri cikin ɗaruruwan sojoji. To dai sai da ya buɗe ƙofar nan, dalilinsa aka ci nasara. Ya riga ya sai da ransa shi a ran nan, shi ya ƙare a tafani fi sabilillahi kenan, shi ya ƙare don addinin nan ya samu nasara. To da Allah bai so ya ƙare ba, aka same shi da suka da sara sun fi 80 a jikinsa. Aka je aka yi mar magani, ya warke, ya ci gaba da gashi. Ina yaran naku? Eh, ya ci gaba, domin wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah. Bai mutum ba, karewa saboda addini. Wani tun da ya bar iyalansa, ko inda ma suka saki matansu, ce dan in na tafi zan dawo ba, kar in cutar da ke, ki aure. Eh, mala akwai ma'aikata. Eh, da kaji mutum na sukan sahabbai, ka san mahaukaci ne wannan, ko shakka babu, mahaukaci ne na gaske, bai ma sa abin da ake magana ba. Eh, sahabi, haba, ai je ka san waye sahabi. Sahabban manzan Allah wanda annabi ya musu tarbiyya da hannunsa ko ai sun kai koli wajen tarbiyya da halin ƙwarai da ikhlasi da kuma ƙare komi saboda taimakon wannan addini. Saboda abin da suka yi wa Allah, fastahaqu bidhalika ridallahi azza wa jalla, sai suka cancanci yarda Allah, sai Allah ya yarda da su, wa rida rasulihi, da kuma yardan manzansa sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce wasabiquna al-awwaluna, waɗannan na farko da suka riga shiga musulunci, suka riga yin imani, suka riga taimakawa musulunci, minal muhajirina wal ansari, a cikin muhajirai mutanen Makka da Ansarawa mutanen Madina, wallazina taba'uhum bi ihsanin, da waɗanda suka bi irin bagiransu da kyautatawa. Su ba sahabbai ba ne, amma nan gaba za su zo su bi hanyar sahabban. To gaba ɗayansu da su da sahabban, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, waradu anhu, su ma sun yarda da Allah. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Eh, to kaji, Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Idan kana so ka soki sahabi, sai ka kawo ayar da Allah ya janye wannan yarda, inda Allah ya janye tun yardar da ya ga ta ko, to janyewan a kawo inda Allah ta'ala ya janye. A wata ayar Allah ta'ala yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Haƙiƙa Allah ya yarda da muminai a lokacin da suke ma mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiya wanda aka yi Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan gaba na so mu yi karatunta sosai, amma saboda lokaci da bashin tambayoyi, insha Allah za mu kwana. A yi haƙuri saboda yanayin lokaci. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.